Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Cristiano Ronaldo zai tattauna da Manchester United. Barcelona ta ce wa Depay ya nemi wata ƙungiyar. Ko Chelsea za ta taka rawar gani a kakar bana kuwa? Za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Kai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, gyara zama sannan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken waɗannan rahoton. Amma kafin nan, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan a danna alamar like kuma a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Ga dai cikakken rahoton nan. Cristiano Ronaldo zai tattauna da Manchester United. Barcelona ta ce wa Memphis Depay ya nemi wata ƙungiyar. Ɗan wasan gaba na Portugal wato Cristiano Ronaldo zai tafi Ingila domin tattaunawa da Manchester United kan komawarsa a ƙungiyar. Sai dai ana cewa Ronaldo zai shaidawa Manchester United ɗin cewa zai bar ƙungiyar kuma ba zai karɓi tayin da za su masa ba. Aniyar ƙungiyar Chelsea ta ɗaukar ɗan wasan baya na Sevilla Jules Kounde na cikin haɗarin rushewa ganin cewar Barcelona na ƙara ƙaimi ganin ta ɗauki ɗan wasan ɗan ƙasar Faransa mai shekara 23. Idan har Chelsea ba ta samu nasarar ɗauko Kounde ba, to za ta wato fara tunanin sayo ɗan wasan Villarreal Pau Torres mai shekara 25 ko wato Milan Skriniar na Inter Milan da kuma wato matashin ɗan wasan ɗan asalin Croatia Josko Gvardiol wanda yanzu ke wasa a RB Leipzig. Chelsea ta yi tayin wato bayar da ɗan wasanta Timo Werner ga RB Leipzig a ƙoƙarinta na shan gaban Paris Saint-Germain wajen sayen ɗan wasan baya wato na Faransa Nordi wato Mukiele mai shekara 24 daga ƙungiyar mai buga gasar Bundesliga. West Ham ta kammala cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaba na Italiya wato Gianluca Scamacca, kuma ana sa ran za a duba lafiyarsa a yau Talata gabanin kammala ɗauko shi daga ƙungiyar Sassuolo. AC Milan na tunanin ƙara kuɗi kan tayin da suka yi na sayen ɗan wasan tsakiya na Club Brugge wato Charles De Ketelaere, wanda ake alakantawa da ƙungiyar Leeds United, domin ganin ko cinikin nata zai faɗa. AC Milan kuma na shinshinar ɗan wasan gefe na ƙungiyar Chelsea wato Hakim Ziyech, kuma ɗan wasa mai shekara 29 ɗan asalin ƙasar Morocco, na son komawa ƙungiyar wadda ke taka leda a gasar Serie A. Lyon ta ce a shirye take ta saurari tayin da za a yi wa ɗan wasanta mai shekara 24 ɗan asalin ƙasar Brazil wato Lucas Paqueta, wanda ake alakantawa da ƙungiyar Arsenal. Ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen ya ce duk wani batu na sauya sheƙarsa jita-jita ce kawai, domin kuwa shi yana jin daɗin zamansa a Napoli. Mai horar da 'yan wasan Barcelona Xavi ya faɗawa ɗan wasan gaba na Netherlands Memphis Depay cewa ya san na yi bayan da ƙungiyar ta ɗauko Robert Lewandowski daga Bayern Munich da kuma ɗan wasan Brazil ɗin nan wato Raphinha mai shekara 23. 'Yan wasa uku 'yan ƙasar Brazil za su tsawaita zamansu a Real Madrid. Wasu rahotanni na cewa Real Madrid ta bari ana ciniki a Sipaniya, sai dai ƙungiyar na shirin tsawaita yarjejeniyar 'yan wasa uku a ƙungiyar. Cikin matasan 'yan wasan sun haɗa da wato Eder Militao da Vinicius da kuma Rodrygo.
Duk dai a cikin wannan rahoton namu za ku ji cewa shin ko Chelsea za ta wato iya taka rawar gani a kakar bana kuwa? Kamar dai yadda kuka sani, a yanzu haka ana buga wasannin sada zumunci tsakanin ƙungiyoyin nahiyar Turai, inda kawo yanzu Chelsea ta buga wasa huɗu, inda ta sha kashi a wasa uku da kuma nasara a wasa guda, wanda ita ma nasarar da suka ci ci 2-1 ne, inda a yanzu haka Chelsea ta sha kashi a hannun wato ƙungiyar hamayya ta Arsenal ta cikin gida Ingila. Sai dai yanzu haka wato coach ɗin Chelsea yana ganin laifin 'yan ƙwallonsa, duba da kuma iya ƙara ƙaimi wajen ɗauko wasu sababbin 'yan ƙwallaye domin yin garan bawul ɗin kulob ɗin nasu. A nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan wannan bidiyon namu ya yi daidai da ra'ayinku. Na haka mu haɗu a bidiyo na gaba.